To da farko dai, alhamdulillahi, mun gode Allah da Allah ya sa muka ga zaɓen nan na shugabancin majalisun nan guda biyu da lafiya, aka yi lafiya, aka gama lafiya. Kuma babu shakka muna karewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari godiya saboda irin shugabancin da ya bayar bisa tabbatar da an samu nasara a jam'iyyance da kuma a gwamnatance wajen samun irin mutanen da ake ganin sun dace, sun cancanta su shugabanci al'umma ko su shugabanci waɗannan majalisun guda biyu, daga shugaban majalisar wakilai ta tarayya da mataimakinsa da shugaban majalisar dattijai da mataimakinsa. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce da gwamnati da kuma jam'iyya. Kuma wannan ya faru ne musamman saboda irin shugabanci da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da kuma fahimtuwa da samun haɗin kai da aka samu a jam'iyya. Mutane sun yarda cewa zaɓen nan daga jam'iyya aka yi, akan matakin jam'iyya aka samu takara, akan matakin jam'iyya aka yi zaɓe, saboda haka su 'yan jam'iyya ne. Kuma ya kamata a ce suna kishin jam'iyyar su kuma suna bin wato salon takun da ƙudurori da ma'anoni da jam'iyyar su ta sayo da al'umma. Wannan shine ya jawo fahimta da samun haɗin kai. Kuma in ka lura, nasarar da muka samu a wannan lokacin gagarumar nasara ce, saboda alhamdulillahi wato yawancin 'yan jam'iyya sun zaɓi waɗanda ake so zaɓa, kuma an samu 'yan jam'iyyun hamayya su ma sun zaɓi wanda ake so a zaɓa. So haka wannan ya tabbatar mana za mu samu majalisu wanda suke zaune da gindinsu da shugabancin da substantially, ma'ana yawancin 'yan majalisun suka zaɓa, wato su suka zaɓi shugabanninsu da kansu. Saboda haka suna kishin wannan shugabancin, saboda haka za su ba su goyon baya da haɗin kai don a tabbatar da an yi wa mutanen Najeriya aiki. Kuma mun san insha Allah wannan lokaci za a samu wato ɓangarorin gwamnati na zartarwa da ita majalisar, har ma da ɓangaren gwamnatin shari'a, za a samu fahimtar juna sosai da haɗin kai don a haɗu tare a gudu tare a tsira tare a wa mutanen Najeriya aiki. Wannan shi zai tabbatar da manufofi na gwamnatin President Muhammadu Buhari da yake da shi, manufofi na alkhairi ga 'yan Najeriya za su samu tabbatuwa a lokaci kankani, saboda duk abin da aka kawo muna fata su za su haɗu da wato gwamnatin zartarwa a ƙarƙashin President Muhammadu Buhari su tabbatar an duba abin nan da kishi da kuma tabbatarwa cewa an yi ma'ana an tabbatar da aiwatar da wa'annan ƙudurori na alkhairi don a samu a mutane a aiki.
Turan kaɗi, kasancewar yanzu fadar shugaban ƙasa da kuma jam'iyya sun samu abin da suke so a majalisar dattawa da majalisar wakilai, a iya cewa idan yanzu nan da shekara 4 canjin da 'yan Najeriya suke son gani, wannan karan kenan bai da hujja idan bai abin da mutane suke so kenan.
To ai na farko ma dai alhamdulillah, ko a wancan lokacin duk da rashin samun haɗin kan cikakke da ake nema a tare da su, ai gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi rawar gani kuma za ta ci gaba da yin rawar gani insha Allah. Kuma wannan zai tabbatar da ba kawai samun jituwa ba ne da dan a ce an samu jituwa, a samun jituwa ne na haɗin kai da tabbatar da aiki kamar yadda ka faɗa. Wato ƙudurin shugaban ƙasa da gwamnatin nan samun next level wajen ci gaba da tabbatar da ɗorawa akan inda aka tsaya, wato ya tabbata kenan. Kuma ba wai tabbata ba ne, a zai samu sauƙin aiwatarwa saboda za a samu fahimta da majalisa, saboda nan da nan a rinka samun gaggawa fitar da al'amura da za su ƙudurori ne ko niyoyi wanda za su tabbatar da an samu yi wa mutane aiki a kan lokaci.
A jawabin da shugaban kasa ya gabatar on June 12, na June 12, akwai inda ya ce gwamnatinsa za ta yi ƙoƙari ta fitar da about 100 million Nigerians daga kunci da kuma talauci. Gwamnatin da ake ganin cewa a cikin shekara 4 mutane sama da miliyan 20 sun rasa ayyukansu, ta yaya za ta fitar da mutane daga cikin talauci?
To na farko dai ban san inda ka samu zancen cewa miliyan 20 sun rasa aikinsu ba a lokacin.
Akwai statistics.
Na biyu kuma ina son ka tabbatar da cewa shi wannan statistics ko indices da kuke nema ko kuke samu ya kamata a rinka duba shi globally. Sai kuma a duba mutane nawa ne suka samu aikin a wannan gwamnati, mutane nawa ne aka fitar da su daga rashin aikin yi, samari da mata, saboda social interventions da social programs da ake ta yi na empower, na trader money, na Anchor Borrowers, harkar noma, harkar samun yawaita abinci, abubuwa da dama da wannan gwamnatin alhamdulillah ta yi, wanda ta bawa mutane wato dama Kuma ta ba su wato samun nutsuwa da cewa ba a tare an lalace ba, ma'ana ba sa cikin wani kangi da ba za a iya fita ba. Insha Allah da taimakon gwamnati gashi nan mutane suna samun sana'o'i na yi, wanda kuma abin nan karuwa yake ta yi. Na farko kenan. Na biyu, abin da mai shugaban kasa ya ce, irin abubuwa da gwamnati suka kafa, aka kafa tun daga farkon gwamnatinsa zuwa yanzu, na tabbatar da an samu ci gaba wajen gyararraki na infrastructure, harkar tituna ne, harkar jirgin ƙasa ne, harkar jirgin sama ne, harkar lafiya, harkar ilimi, irin intervention da ake yi ta ko'ina, wannan idan za a ci gaba da shi. Kuma ci gaba da wannan shi zai tabbatar da kawo yalwala da bunƙasar arziki.